Littafin Ƙirjin Ƙanwata kashi na shida. Ta ce, "Kai wallahi yaya kai ba?" Ya ce, "A'a, wani yaya? Kawai na ga abu shikenan ba hali na yi magana sai a ce za a yi min ƙorafi. Na kalla ƙirjin naki ne sun wani ƙara cika ba kamar sanda na tafi in barki ba." Ta ce, "To shikenan, yanzu me ka gani?" Ya ce, "Na ga ya ƙara cikowa ne sosai ba kamar da ba." Ta ce, "Wallahi yaya ni kuma ka san Allah, ni ba wani alamun ƙara girman da na ga sun yi." Ya ce, "Dama ke ai ba za ki kalla ba, dama ai mu ne za mu gani mu faɗa miki amma ba ke ba." Ta ce, "To, duk yadda ka ce, ni kan yanzu na isa na yi musu da kai, na isa na ce fari baƙi ne? Ai fari kawai fari ne, kuma baƙin ne fari ne." Ya ce, "A'a, ni fa ba haka nake nufi ba." Ta ce, "To yaya me kake nufi?" Ta ce, "Shikenan na ji, yanzu dai zagaya ki shiga mota." Ta ce, "To." Ba musu ta zagaya ta shiga mota. Gidan baya ya buɗe mata ta shiga, shi ma gidan bayan ya shiga. Ya ɗaga gilas ɗin motan, dama tinted ne. Ya ɗaga ya sa lock ya kulle motan ɗin. Ya ce, "Kai ƙanwata, gaskiya na yi kewanki sosai matuƙa. Haba, tsawon kwana nawa? Ga shi ke kuma ko ɗan kira a waya nawa ba kya yi." Ta ce, "Wallahi yaya ba haka ba ne. Sai a hankali." Ya ce, "Sai a hankali? Ban gane sai a hankali ba." Ta ce, "To yanzu kan ba gashi ka zo ba?" Ya ce, "Eh na zo, inda ban zo na neme ki ba ai ke ba ki neme ni ba." Ta ce, "Yaya ba haka da ba ne, ka yi min uzuri." Ya ce, "To ƙanwata, na yi miki uzuri saboda ko don wannan ƙirjin naki da ya ciko ɗin nan, ai dole na yi miki uzuri." Ta ce, "Ko?" Ya ce, "Allah." Ta ce, "Ni kuma yaya in kana cewa ƙirjina ƙirjina ɗin nan kunya nake ji." Ya ce, "A to ƙirjin ki kan ai daman ƙirjin ki ne ai, ko ba naki ba ne ƙirjin?" Ta ce, "Nawa ne mana." Abbas ya ce, "To yanzu Zaliha, ya labarin alƙawarinmu ne?" Ta ce, "Alƙawarinmu? Alƙawarinmu wanne kenan ɗaya? Ka san alƙawarin namu yana da yawa." "Oh, wato kin manta da alƙawarinmu ko?" Ta ce, "To gaskiya na manta. Alƙawarinmu da muka yi da ke shine duk sanda na ƙara dawowa wajenki zan ji ɗumin jikinki sosai fiye da yadda na ji a baya." Ta ce, "To, to yanzu me kake so na maka?" Kamar da mana kika ji na faɗa. To ai ka min magana a dunƙule ne. Ya ce, "To shikenan." Ɗan ƙaramin gyalenta nan ya kama ya yaye mata shi. Haba masha Allah. Ƙara kallon wannan tantsa-tantsan dukiyan fulanin ɗin nan ya yi suna masa gizo. Wani lashe baki ya yi kamar wanda ya ci wani abu. Ya ce, "Kai, ga sunan, ga sunan." Ta ce, "Ga sunan mene ne?" Ya ce, "Ga sunan, ga sunan abin da suke ta yi mini gizo." Ta ce, "Mene ne?" Ya ce, "Ga sunan." Hannunsa ya kai cikin rigar nononta ya ɗan shafa kan dukiyan fulaninta. Ita kuma bata hana sa ba. Kawai ƙura masa ido ta yi tana kallonsa. Ta ce, "Yaya." Ya ce, "Haba don Allah ƙanwata, me a ciki? Kawai dai sun burge ni ne, shi ya sa na shafa su. Amma ba wani abu ba ne. Don Allah ki bari in ƙara shafa su saboda wallahi ina da buƙatar in shafa su." Ta ce, "Yaya ka bari tukunna mana sai mun yi aure." Ya ce, "Haba, da yanzu da lokacin da za mu yi aure ai duk ɗaya ne. Kar ki manta fa ke fa zan aura. To ko me a ciki don na shafa miki dukiyan fulaninki a yanzu? Na ga idan muka yi aure ma shafawa zan yi ko ba haka ba? Saboda haka don Allah ki bari in shafa." Ta ce, "To yanzu kan da kake ta min magiyan nan kan ba gashi nan a hannunka ba kana ta shafawa." Ya ce, "To ai na gane kamar kina so ki hana ni ne." Ta ce, "Ni ba zan hana ka kaina ba. Duk yadda kake so ka yi da kaina za ka iya yi." Ya ce, "Ai na shi na hisa nake ƙara son ki." Ɗan kama zip ɗin riganta ya yi na Pakistan ya ɗan ja shi. Ɗaga hannun da ta yi ya fara zare mata wannan rigan nata da yake jikinta. Yana cirewa ko iya gayan Iya gayan nonuwanta ya gani saboda da ya zare rigan ɗin already ma ashe bata saka tarmama ba. Nonon nata kawai Allah ya yi mata arzikin dukiyan Fulani ne, wato nonuwa suna tsaye car ba wani tarmama, saboda a lokacin tana cikinta ne, tana cikin budurcinta, tana cikin 'yan matanta, tana cikin ni'imanta. Ido ya ƙura ma dukiyan Fulaninta ya ce, "Kai, wannan irin ikon Allah, kalla fa dukiyan Fulanin ki fa yadda suke tsaye ba wani makari ba komai, kuma suna tsaye callin cal kamar wani hasken fitila irin na mashin Vespa nan." Ta ce, "Kai dai wallahi ka fiye zolaya, ka fiye ma mutum kirari wanda bai kai wajen ba." Ya ce, "Ba haka ba ne, ke kin san hakan ai, kawai dai ba kya son gaskiya ne." Ta ce, "To na ji, na yi shiru, ya na iya tun da ka fara magana irin hakan nan, ai ni ban isa in ce ba haka ba ne." Ya ce, "A'a, ai kin isa ma ki ce ba haka ba ne, saboda ai." Sai kuma ya shiru. Ta ce, "Ai me?" Ya ce, "A'a, na yi shiru, ba za a ji mutuwan sarki a bakina ba." Ta ce, "Kai yaya, kai dai wallahi sai a hankali." Shi ma kuwa cire rigansa ya yi ya ajiye a gefe, ya cire wandonsa ma ya ajiye a gefe, daga shi sai ɗan ƙaramin wandonsa wato boxer. Ita ma ƙara cire mata wandon a bayanta ya yi ya ajiye a gefe. Yana zare shi kuwa me ya rage a jikinta? Babu komai illa wani ɗan ƙaramin wando, shi ba fanti ba kuma shi ba ɗan wando ba, ɗan ƙarami ne ya ɗan kama ta iya cinyanta ya ɗan rufe, sai kuma ɗan dabinonta da kuma ƙasan ɗan dabinonta, iya nan kawai ya rufe. Ta ce, "Yaya, ka fa mini tsirara." Ya ce, "To ni ɗin kin kalla kaya, ni ɗin kin kalla kaya a jikina ne? Me a ciki saboda na miki tsirara? Dan Allah ba na son ƙauyanci." Ta ce, "Yaya, ƙauyanci? Haba yaya, kai ma ka san ai abubuwan da kai min nan, kai ma ka san yayi yawa." "Na san yayi yawa, amma kuma me, auren ki zan yi, ke matata ce. Wani lokacin kama da zai zo tsirara zan yi miki, ni ma na tsirara, ki kalla sandan girmana, ni ma na kalla ɗan dabinon ki, sannan kuma na kalla ƙasan ɗan dabinon ki, har ma in ɗauki sandan girmana na zura miki a ƙasan ɗan dabinon ki, ki je na cika miki maran ki dam dam yadda ya kamata, na kama yi miki gwatso sosai yadda ya kamata, ina miki gwatso kina ah ah na ciro wutsiya na in ƙara zura miki, ki min gowa ki min rigingine, na baki wutsiya sosai yadda ya kamata, ko in ce in baki sandan girma yadda ya kamata. To me a ciki kuma? Saboda haba dan Allah kar ki bani kunya mana." Ta ce, "To shikenan yaya, ya na iya da abin da ya fi ƙarfi na." Ya ce, "Ba haka ba ne, me ya fi ƙarfin ki? Ke yanzu akwai abin da ya fi ƙarfin ki ne?" Ta ce, "To yaya, gashi nan na gani." Ya ce, "A'a, ba abin da ya fi ƙarfin ki, ke ce fa tawa ni ni kaɗai, ke farin ciki na ne, sannan kuma ke rayuwata ce, sannan kuma ke tunani na ce, sannan kuma ke farin ciki na ne." Ta ce, "To yaya, duka wannan kirari haka, gaskiya na gode sosai da wannan kirarin naka." Jawo ta yayi ya manna ta da ƙirjinsa, yana ƙara shafa ilahirin jikinta da kuma ilahirin dukiyan fulaninta. Tana jin abun ɗin yana kai mata karo yadda ba ta tsammani, saboda yadda yayan nata yake ta faman romantic ɗinta ta yadda yake yi, har ma ya fara fitar da ita a cikin hayyacinta, saboda duba da yadda yake faman romantic ɗinta. Ita har ga Allah ba ta taɓa tsammanin yayan nata ya iya romantic haka ba, sannan ba ta yi tsammanin cewa zai yi mata duk abubuwan da yake mata nan ba. Ta aza dai bari sai sun yi aure sannan zai mata, amma gaba ɗaya ya kasa fahimtar ta, ya kasa barinta sai sun yi auren. Haka yake ta wasa da ita. Daga bisani fa hannunsa ya ɗauka mai tarin albarka ya ci gaba da faman jan ƙasanta, ya ci gaba da faman jan ƙasanta, yana jan ƙasanta, ita kuma ta fara kanne masa ido. Ah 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 ah. Shi dai bai je kai tsaye ƙasanta ya yunƙurin shiga ba. Amma duk wani ilahirin abubuwan da ya kamata a ƙasanta wanda zai ɗaga mata sha'awa ya yi mata shi. Haka ya ci gaba da faman romantic ɗinta yadda yake so. Daga bisani kwantar da ita ya yi, ya miƙar da ita a wannan kujerar motan. Da yake motar nasa gaskiya babba ce, tana ɗan tsayi hakan nan. Dukiyan fulaninta da suka ɗaɗɗayan nan ne ya kama su ya manna su waje ɗaya. Sandan girmansa ya ɗauka ya ci gaba da goga a tsakanin dukiyan fulaninta. Yana goga ya kai ya kawo, ya kai ya kawo. Daga bisani har ruwa ya fara zubowa daga cikin wutsiyansa, wato sandan girmansa. Wannan ruwan ɗin shine mani. Zut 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 ya fara fitowa, zuyi yana zubowa, shi kuma bai yi yunƙurin zubarwa a ƙasa ba, kawai kwantowa ya yi da sandan girmansa ya saita bakin ƙanwar nasa, ya ci gaba da faman zuba mata wannan mani ɗin a cikin bakinta. Ita kuma ta fara faman tsotsa. Haka ta ci gaba da faman tsotson maniyinsa sai da ta tsotsa sosai ya kalla maniyyi ɗin ya ƙare, sannan ya ɗaga ta. Sannan ya ɗaga ta ya zaunar da ita. Ina ai ta kasa zama saboda jikinta ya mutu laƙwai. Ba ta cikin kuzarin za ta iya zama saboda yadda ya galabaitar da ita gaba ɗaya, ta galabaita sosai matuƙa yadda ba ta tsammani. Haka ya yi ƙoƙari ya fara ɗan faman so ya ɗaga ta, amma ina, abu ya ci tura. Daga bisani haƙura ya yi ya bar ta kawai a kwancen, ya ƙara ci gaba da abubuwan da yake yi. Tana kwance gaba ɗaya jikinta ya mutu, hannunta ma da ƙyar take ɗagawa saboda yadda ya dinga yi mata romantic yadda yake so, shi yasa gaba ɗaya jikinta ya mutu. Shi kuma duba da ya ga ba za ta iya tashi ba, ya ce to tunda ba za ki iya tashi ba, bari ni ma na kwanta kawai sai mu ci gaba da kwanciya. In ya so lokacin da kika ji za ki iya tashi, kin ga sai mu tashi. Gashi yanzu ina so na wuce amma kuma kin ƙi tashi. Ta ce wallahi yaya ba zan iya tashi ba. Wallahi yaya jikina a mace yake. Ka riga ka gama galabaitar da ni, jikina ya mutu. Ya ce to da kaɗan wannan abun. Ta ce yaya kenan, kai ne ka kalla wannan ɗa. Wallahi wannan abun da ka yi min nan ba ɗa ba ne. Kar ka manta ba duk wani ilahirin jikina, duk inda sha'awa na ya kamata a ce an taɓa ya tashi ka taɓa. Inda ya rage baka taɓa ba shine ƙasa na. Ya ce to ai wannan ƙasan a nan kike kuma kin ga ban taɓa shi ba. Kawai dai sha'awanki yayi yawa ne. Ta ce to gaskiya yaya sai dai haka sha'awa na yayi yawa amma wallahi ni gaskiya. Ya ce to shikenan magana ya ƙare. Za ki iya kwanciya ko ki ƙara hutawa abunki. Ta ce to shikenan. Ah, ah, abin da take ta faman faɗa kenan. Shi kuma zura mata ido yayi. Da ya kalla kallon ɗin ba zai kai shi ba, hannunsa ya ƙara mayarwa a kan dukiyan fulaninta, wato nonuwanta nan kenan da suke masa gizo, ko in ce ƙirjinta da ya ciko. Saboda shi ƙirjinta nan shi yake da faman ƙara jansa. Ƙirjinta nan ya ciko yadda ya kamata. Shi yake jansa, hannunsa ya ƙara kaiwa yana ɗan murza mata kan ɗan dukiyan fulaninta, yana ɗan murzawa, yana mummurzawa. Haka ya ga yarinyar nan ta ƙara narkewa wajen ƙara shiga wani ƙorama na jin daɗi. Ai da ya ga in ya ci gaba da faman taɓa yarinyar nan za ta jima ba ta tashi ba. Haka ya yi haƙura ba don ya so ba. Ya ɗauki kayanta ya saka mata a jikinta, shi ma kayan shi ya ɗauka ya saka. Ya bar ta a kwancen ya zauna yana ta daddanna wayansa, yana ɗan TikTok, yana ɗan game. A haka haka har ya samu ta ɗan samu nutsuwa, ta farfaɗo ta ce to yanzu kan zan iya tashi. Ya taimaka mata ta tashi ta zauna. Ta ce kai wallahi yaya gaskiya kai ba sai a hankali. Yaya in muka yi aure anya za ka bar ni in dinga rintsawa kuwa? Ya ce haba ƙanwata zan bar ki mana me a ciki?
Ai ke farin ciki na ne, ba abin da ba zan iya yi miki ba wanda za ki ji daɗi. Ta ce, to ai na gane yaya, kawai fa romantic ma da kake yi mini, idan in ka fara yi mini ba ka son ƙaƙƙautawa, sai ka kalla mutum ya fita hayyacinsa kafin nan kake barinsa, bare kuma an zo mai gaba ɗaya, ai sai abin da hali ya yi. Ya ce to shikenan, tun da haka kika ce. Ta ce ba haka na ce ba, kawai dai. Ya ce to shikenan, yanzu za ki wuce gida ba? Ta ce kuɗi ya ɗauka 100,000. Ya ce to ga wannan, ko za ki ɗan siya wani abu. Ta ce ka bar shi kawai. Ya ce a'a, ki karɓa mana, ai ba kyau mai da hannun kyauta baya ko? Ta ce to shikenan, ba damuwa yayana, na gode sosai. Haka aka yi kuwa, ya raka ta ta shiga gida, shi ma ya juyo ya ja motansa, babu inda ya zame sai gidan mominsa. Yana zuwa kuwa ya yi birki ya shiga, yana shiga ya kalla ƙanwarsa tana fitowa, wato Ummi kenan. Ya ce ina za ki je? Ta ce zan je ana kira na. Ya ce okay, to shikenan, ba komai, sai kin dawo. Haka kuwa aka yi. Ummi ne ta fito wajen Ahmad, ta same sa a mota ya zauna yana faman jiranta. Tana zuwa bata yi wata wata ba ta buɗe mota ta shigo. Ya ce Ahmad ya ce haba Ummi, tun yaushe nake jiran ki ba ki zo ba? Ta ce wallahi kaga aiki nake ne wallahi, shi yasa ka kalla na yi jinkiri. Gaskiya ni kin ɓata min rai wallahi. Ta ce ka yi haƙuri, na tuba. Ya ce haba kawai kin tuba haka kawai, babu wani ɗan soyayya hakan nan, salon soyayya. Ta ce to shikenan na ji, me kake so na yi maka? Ya ce so nake yi ki rungume ni ki kissing ɗina. Ta ce to wannan mai sauƙi ne ai ka samu. Matsowa ta yi ta rungume sa ta yi kissing nasa. Ya ce to ki ƙara matsowa da kyau mana. Matsowa ta yi, ɗaga ta yi caɓal ya ɗora ta a kan cinyansa ya matse ta a jikinsa. Yana jin wani daɗin ƙamshin turarenta da yake bugan hancinsa. Ya ce kai Ummi, wannan turaren haka ɗan ina ne? Ɗan Saudiya ne ko kuma ɗan Misira? Ta ce me ka gani? Ya ce na ji ƙamshin ne ai ya sha bamban da na da. Ta ce wallahi kai dai ba ka rabuwa da zolaya. Ya ce ba zolaya ba ne, in ma zolaya ne wa ya koya mini? Ai ke ce. Ta ce hmm. Ta ce Ahmad, ya ka gani, na ƙara girma ko? Ya ce ai abin da nake son faɗa kenan, na kalli ƙirjinki, ƙirjinki ya ƙara girma sosai, ba kamar yadda na tafi in bari ba. Ta ce kai dai wallahi, kai dai ƙirji ƙirji. Ya ce ai ƙirjin ɗin shi yake burge ni, ƙirjin kin nan ba ƙaramin ja na yake yi ba. Ta ce to na gode. Ya ce gaskiya kam ya kamata ki gode ma Allah da ya miki wannan kyakkyawan halittar ɗin. Ta ce to shikenan. To yanzu ya? Ya ce gaskiya akwai. Ta ce to kamar da me da me kenan? Ya ce so nake yi na sha nonuwanki. Nono na kuma? Abin da nake so kenan na sha. Ta ce to in dai shi ne ai ka samu. Ya ce to a ɗaga min na sha. Ta ce a'a, sai dai ka ɗaga da kanka. Ya ce ke fa? Ta ce a'a, gaskiya ba zan ɗaga maka ba, ka dai ɗaga da kanka. Kwanciya ya yi a kan cinyanta ya fara ƙoƙarin ɗaga mata ɗan ƙaramin gyalenta da ta yafa. Ya yi nasara ko ya ɗaga mata gyalenta ya ajiye shi a gefe. Riganta ya ɗan ja, nonon nata suka bayyana. Kai masha Allah, nonon ta irin mai baje wannan ne, wato mai ƙoƙo. Ya ce kai gaskiya wannan. Hannunsa ya kai ya damƙo ɗaya, ya ji wani laushi a hannunsa kamar garin rogo. Ya ce kai Ummi, wannan irin laushin nono haka? Ta ce kai wallahi kai dai Allah sarki. Duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin Ummi da kuma Ahmad, saboda tana buƙatar ta bashi nono ya sha, shi ma kuma yana so ya sha. Wannan kenan. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai maganin sanyi kamar yadda nake gaya muku, wanda za ki kalla sanyi ya kama ki, shine yake kawo farin ruwa a gaba, tsagewan gaba, jin zafi lokacin saduwa, sannan kuma rashin ruwa a gabanki, da kuma mijinki yana saduwa da ke Zai dinga jin zafi kuma ke ma haka. Duka wannan illan sanyi ne. Ki nemi magani, Hajiya ta, domin ki kare kanki da shiga wannan taskon ɗin. Sannan kina yin amfani da maganin nan, mijinki ya warke, kin warke. Da ki ji mijinki in ya zo kwanciya da ke, zai ji ki kin sauya, kin canza kala, kin ƙara daɗi akan daɗin da. To, za ki ji yana cewa kai wance kaza kaza kaza. Ah, gyara ce na gaya miki, Hajiya ta. Sannan kuma akwai wanda ake ci da kaza ma. Na manta ban gaya muku ba. Shi ma ni'ima ne sosai. Sannan kuma ga wanda nononsu ya zuba, suna so ya taso ya dawo kamar da, ya tsaya car, shi ma akwai magani. Da kuma zaurawa da suka haifi ɗaya biyu, nononsu su ma ya zuba, su ma akwai magani. Dan Allah a kula saboda jin daɗin ku shine namu. Na gode sosai daga ni naku Ɗan Bello.